أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. Za mu tashi babu bai ilfakiyati. Ba wahala. Ba wahala insha Allah. Babu bai ulfakiyati. Babin da ke magana akan cinikin kayan marmari. Qala Malik, Imam Malik ya ce al'amru al-mujtama'u alaihi indana, al'amari abin haɗuwa a wajenmu, anna man ibta'a shay'an min al-fakiha, cewa duk wanda ya siyo wani abu daga cikin kayan marmari, min ratabiha aw yabisa, danye ne ko bushashe, fa innahu la yabi'uhu, to ba zai sayar ba hatta yastawfiyahu, har sai ya tabbatar ya amshe shi. Kamar abinci kenan ko? Me hikimar da yasa mutum ba zai sayar da abinci ba har sai ya riƙe shi? Eh, na tambaye ku. Na taɓa faɗa hikima ina ji ko? Eh? Ko jawabin faɗa ba? Na tambaye ku. Me hikimar? Dalilin da ya sa aka ce idan mutum ya sai abinci kada ya siyar da shi har sai ya tabbatar ya riƙe ya gani. Eh? Na?
Ya tabbatar da ingancin shi.
Tabbatar da ingancinsa. Ingancinsa kin ga ya haɗa da kamar yawansa ko? Ka aje a bashi abin da bai kai ba. Ko? Kai ya je misali ce ya sai kwano, ya ba da kuɗin kwano 40. Ya je ga kwano 38 ko biyu bai cika ba. Garari zai shiga. To bayan nan ba akwai wani.
Waken zai ci ko?
Na? Kai me?
Waken abincin.
Kyan abincin. Ai zai shiga cikin ingancin ai. Ingancin tunda inganci ya haɗa da kyansa da kuma yawansa da sauransu. Amma akwai alhikimatul kubra, babban hikima. Wai na tambaye hikima wannan Fatima wai kine mun su. Hajjo. Ha? In ba kuma ta ba abin da ce hikimar shine, kuna ji? Hikimar ita ce a cikin karatunmu da muka yi na farko, farkon babul, farkon kitabul biyo. Walla ku buɗe kitabul biyo farko don mu comparative. Kitabul biyo babu da buɗe farko, kun buɗo? Ta. A can ƙasa za ku gani ya ce ƙala Malik wala ba'sa bi an tabi a mashtaraita min dalik qabla an tastawfiyahu. Ko kun wajen? Kun gani gaba ɗaya kun wajen? Imam Malik ya ce babu laifi bi an tabi aka sai da mashtaraita min zalik, abin da ka saya daga wannan, me wannan din a nan? Eh? Me wannan a nan wajen min zalik wannan? Ya ce wannan. Me wannan din? Eh? Ina tambaye ku. Za mu zo muraja'a ne, duk za ku yi jawabi na manyan ba. Me wannan a nan wajen? Eh? Wala ba su babu laifi bi an tabi aka sai ka sayar da mashtare ta abin da ka sayar min zalik daga wannan. Zalik a nan wajen shine al'abud bayi, magana cikin bayi aka. Qabala an tastawfiyahu, kafin ka karɓe su. Idan taqatta thamana, idan ka ba da kuɗin su min gairi sahibi alladhi sharaita minhu, daga wajen wanda ba a wajen sa ka saya ba. Ya halatta ka a bayi idan ba abinci ba ne, abin da yake nufi a nan wajen idan ba abinci ba ne ya halatta idan ka siya kafin karɓa abin da ka siya ka siyar. Misali na ba da odar me zan ce mota, a ton da mota daga Kamaru ko daga Kwatano, ko na ba da wannan odar na ce a kami ita a miliyan 2 misali.
To ya halatta kafin a kamun na siyarwa da Malam Halifa wannan motar, in dai na gaya mai ga sharaɗin, ga inda na ce aka mai ta gawaye, na mai da wannan cinikin ya koma wajensa ko na ɗora mai riba. An gane? Shi ma ya halatta ya ɗora wani riba, amma abinci baya halatta. Abinci dole sai a karɓa. Me yasa? Saboda hakan yana jawowa a samu tsadar abinci idan ba a fito da abinci a ganshi. Misali, na ce a kamun tirela ta abinci, kun gane? A kamun tirela ta abinci a kasuwar Dawanau nake, na ce a kamun tirela guda ta abinci, kun gane? Kafin a kamun, tunda an ban takarda ta cewa gashi nan ga sayin ɗin da na ba da kuɗi waye da waye, an gane? Kafin a kamun baya halatta da je na siyarwa da Malam Halifa wannan takardar na ce na siyan ma, na ɗora ma riba, kai ma ka ɗora wani riba. An gane? Baya halatta. Dole sai an ka abincin an gan shi an zube shi. An gane? Me hikima a ka abincin a zube shi? Saboda mutane su zo su ga cewa fa an ka Alhaji wani abinci, ga abinci na kasuwa, duk wanda ya ɓoye nasa to ya sani ga mai yawa nan ya zo, nasu zai iya mandaro. Kun gane? Wannan shine hikimar da yasa shi abinci in dai an sai shi dole a fito da shi mutane su gan shi, domin ɓoye abinci mutane su ganin sai na sa abinci ya tsada. An gane? Idan mutum ya ɓoye misali masara buhu 20 a sto, yana ganin kamar babu abinci za ta yi tsada, sai ga wani ya zo ya kawo buhu 200, to yanzu hankalin sai ya tashi, saboda ya san Allah yadda kafin a sai ta sannan sai an sai 200 na kila an ƙara siya, to hankalin sai tashi. Abin da yasa ƴan kasuwa suke yin tsadar abinci, saboda idan ka in kika da an ce abinci na tsada to babu shi, babu shi. Amma in dai da abinci zai tsada baya yin tsada. To yasa shi abinci ba a yarda da wannan ba. An gane? To shine Imam Malik ce anna man ibta'a shay'an min al-fakihati min ratabi aw yabisa, cewa wanda ya sai kayan marmari danye ne ko bushashe, fa inna la yabi aw ta yasfiyu, to baya da ta sai rasu ya karɓe shi ya riƙe, saboda shi ma kayan itace kamar abinci ne, kamar abinci ne, shi ma baya da ta sai ka riƙe, saboda shi ma idan aka ɓoye shi ba a fito da shi ba mutane za su yi tsadarsa. Kun gane abin da ke nufi nan? Ba wala. Sannan wala yuba'u shay'un minha ba'da wibadin illa yadan biyada, shi ma baya halatta a sai da sashi shi da sashi sai dai hannu da hannu. Baya halatta a sai da kankana da lemu bashi, misali da baki kankana ya ce lemu sai daga baya zaki ban, baya halatta, shi ma yadan biyada. Amma ya halatta a yi mai tafadul, ko ki ba da lemu guda huɗu a baki kankana guda ɗaya, shi wannan ya halatta a yi tafadul, inda ba jinsi ɗaya ba ne ko, amma dai zamto mai yadan biyada. Ya ce wa ma kana min ha mimma yayi ba su, to wanda ya kasance a cikin su yana bushewa, kayan marmari da yake bushewa, fa yasiru fakiyatan ya bisa, sai zamto kayan marmari bushashe tuddakaru, wanda za a iya adana shi wata ukal ati, to fala yuba'u ba'dahu bi barin illa yadan biyadan wa mislan bi mislan. To shi ma sashin sa ba sai da sashin sa sai dai me yadan biyadan, hannu da hannu, masalan bi misalan, wato iri da iri, idan kana min sinfin wahid, idan ya kasance sinfi ɗaya ne. Kun gane abin da ke nufi? Misali yanzu kankana, kankana tana bushewa ba ta bushewa, to ita ya halatta a sai da karama da babba, na baki karama guda biyu ki ban babba guda ɗaya, amma ya zanto me yadan biye da. Kun gane? Eh, sharaɗi hannu da hannu, baya halatta a bashi. Amma kayan marmarin da yake iya bushewa shine ake cewa kamar ɓaure, ɓaure na iya bushewa a auna shi, to shi irin wannan baya halatta a ba da ɗanyen ɓaure da busasshen ɓaure ya zamto an samu tafadul, an samu fifiko. Kun gane? Kun gane abin da ke nufi? Shine abin da yake so ya gaya mana a nan wajen. Kayan marmari wanda baya bushewa kamar lemon tsami, lemon zaki, lemon kankana, an gane? To irin wannan wanda ba sa bushewa a auna su, to wannan ya halatta a yi cinikinsu da fifiko, ka ba da guda biyu a baka guda ɗaya babba, amma ya zamto hannu da hannu. Amma kayan marmari wanda yake bushewa a auna shi kamar ɓaure, to shi baya halatta a ba da wani ya fi wani yawa. Kun gane abin da ke nufi? To shi ne abin da yake nufi. Shine qala Malik al-amru al-mujtama'u alayhi indana anna man ibta'a shay'an min al-fakihati min ratabiha, cewa wanda ya siyo wani abu daga kayan marmari wanda yake danyi aw ya bisa ko bushashe, fa innahu la yabi'ahu, to baya halatta ya sai da shi hatta yastawfiyahu, har sai ya riƙe shi. Wala yuba'u shay'an mina ba'da wibadin illa yadan biyar, idan baya halatta a sai da sashi da sashi sai hannu da hannu. Amma kana min hamin ma yayi bisa fa yasiru fakihatun, sannan wanda ya kasance bushashe sai zamto kayan marmari Ya bisa tan kayan marmari bushashe, tuddakar, wanda za a iya ajiye shi, wato ukal a ci, wala yuba'u ba'dahu bi ba'din, ba a sai da sashi da sashi illa yadan biyadan, sai dai hannu da hannu, wa mislin bi mislin, sannan wato iri misali da misali, idan kana min sunfin wahid, in ya kasance sunfi ɗaya ne. Fa in kana min sunfaini, idan ya kasance daga sunfi guda biyu ne, mukhtalifai ne, wanda suka saba, fala ba'asa bi ayyuba minu isnaini bi wahidin, baya halatta a sai da guda biyu da guda ɗaya, yadan biyadan, hannu da hannu, wala yaslu ila ajalin, sannan baya halatta ya zamto mi, ya zamto wato zuwa wani lokaci. Shine fa in kana min sunfaini, in ya kasance sunfi guda biyu ne, muktalifai ne, sabanin juna, lemu da kankana shine sunfi guda biyu ko wanda suka saba, to fala ba'sa bi ayyuba minhu isnani bi wahid, ba yana halatta me, babu laifi a sai da me, yuba'u isnaini bi wahid, a sai da guda biyu da guda ɗaya, yadan biyadan, hannu da hannu, wala yaslu ila ajalin, amma baya halatta ne ayi zuwa wani lokaci. Shine magana da ta farko ko. Wa ma kana minha mimma la yabas, amma wanda ya kasance baya bushewa, wala yudda ba a ɓoye shi, in ka ɓoye shi ma kayan gwari ne. To yanzu zaka gane ba kai. Wa inna ma yu'kalu rataban, shi ana cin sa ne danye, kayan atal biqiq, kamar kankana, wal issa, kamar gurji, wal khirbis, ko shi ma khirbis nau'i ne na kayan wannan, wal jadar, kamar wato karas, wal uturujji, wani babban lemon tsami ne uturujji, wani lemon tsami ne babban wanda yake da kanshi sosai sosai ne, ma'ana sai da shi anan kun gane shi ai ko? Yana da kanshi ai sosai ko? Wal maus, da kamar wato ayaba, wal rumman, da rumman, wa ma kana mislahu, da dai wanda yake misalin sa, wa in yabisa lam yakun fakihatin, wanda idan ya bushe bai zamto kayan marmari ba ko kankana in ta bushe ta zamto kayan marmari, halala ce ba ya zalika. Walaysa huwa mimma yuddakar, wanda idan ya zamto wanda ba a tare da sa, wai kunu fakihatin, ya zamto kayan marmari. Kale ce fa arahu haqiqan, shi wannan ina ganin akwai sauƙi, ayyuka minu min sinfin wahidin isnani bi wahidin, ya halatta a karɓa daga sinfi guda ɗaya a karɓi guda biyu da guda ɗaya, yadan biyadan, idan ya zamto mi hannu da hannu. Fa in lam yadkhul fi shay'un min ajal, idan har ba a samu ajali ba, wato lokaci ba, in dai ba a samu lokaci ba, ka ce bara na baka yau kai kuma ka ban gobe, fa innahu la ba'sa bi, babu laifi da wannan ko ai wannan ba wala ko an dacin wajen ku gani. Yace fa in kana min sunfaini, kun ga wajen fa in kana min sunfaini, in ya kasance sunfi guda biyu ne, muktalifai ne, sabanin juna, ayaba ne da mangwaro, fala ba'su, to babu laifi, bi ayyuba minu isnaini bi wahid, a ba da guda biyu a karɓi guda ɗaya, ki ba da mangwaro ɗaya ki karɓa, kai ki ba da mangwaro biyu ki karɓa ayaba guda ɗaya, to wannan babu laifi. Isnani bi wahidin, yadan bi, amma ya zanto hannu da hannu, wala yaslau ila al-ajal, wala yaslau ila ajal, amma baya inganta ya zanto an yi kai shi zuwa ajali wani lokaci. Amma kana min hamin ma la yaybas, sannan wanda ya kasance, wanda suka kasance wato ba sa bushewa, wala yuddakar, sannan ba a tare da su, ba a ajiye su. Wa inna ma yu'khalu rataban, sai dai su ana cin su danye ne. Assalam. Ku ya kuri wancan wajen. Fa in kana min sinfaini, in ya kasance sunfi guda biyu ne, akan me ake magana? Ana magana akan wanda yake iya bushewa, kayan marmarin da yake iya bushewa, sunfi guda biyu ne, muktalifai ne, wanda suka saɓani, kamar ɓaure da me, wani kayan marmari da ke iya bushewa? Eh, gyaɗa kayan marmari ce? Eh, abinci ana ci a koshi, kayan marmari ba ci a koshi ne? Eh, mangwaro ba ki shan shi da yawa ki sha ruwa ba.
A ƙauye ana yi.
Kankana ba ka iya shan ta da yawa ba ka koshi.
Amma ruwa ce iska.
To misali mu ce kunga mu ce ɓaure da gyaɗa, kun gane? Mu ce ɓaure da gyaɗa.
Tunda ita tana zuwa ɗanya sai ta zo ta bushe.
Eh, Kun ga ita ma tana iya bushe a adana ta ko? To fa in kana min fa in suka kasance sunfi guda biyu ne, kamar ɓaure da gyaɗa. Amma to shikenan, muktalifai ne, sun saba juna. Fala ba asabi ayyuba uminu isnani biwahidin, su ma baya yana halatta, babu laifi a sai da guda biyu a ba da guda ɗaya. Kun gane abin da ake nufi a nan ko? Gidan biyu da iya zanto hannu da hannu, wala yaslu ila ajalin, amma baya halatta shi ma akai shi zuwa mai ajali. Kun gane wannan shi ma ko? Wa ma kana min ma la yabas. To yanzu an gama da wanda ya bushe ko? Za ta fi wanda yake baya bushewa kwata kwata. Yace wa ma kana min ma la yabas, amma wanda baya bushewa, wala yuddakar, sannan ba a tanada shi. Wa inna ma yu'kalu radaban, sai dai kadai ana cin sa ne dan, wato danyi, kai atal biqi, kamar misalin kankana, wal iswa da gurji, wal khirbis da khirbis, wal jazari da babban lemon tsami, wal uturiji da uturij, wal mauz da kuma wato al mauz shine wato wannan ayaba, wal ruman da ruman, wa ma kana mislahu da wanda yake misalin sa, wa in yabisa, ko da zai bushe, lam yakun fakiyatun ba da zalik, to shi wannan baya kasancewa kayan marmari bayan wannan. Walaysa huwa mimma yuddakar, wanda baya iya bushe, ba iya tana da sa, wa yakuna fakiyatun, ya zamto kayan marmari. Kala ce to irin wannan fa arawa haqiqan, ina ganin wannan akwai sauƙi, ayyukhadhu minhu min sinfin wahidun, a karɓa daga sinfi guda ɗaya, isnani bi wahidun, a karɓi biyu, a karɓi biyu a ba da ɗaya, a karɓi lemu katin katin guda guda biyu a baka ƙananu guda uku ko biyar, ya halatta. Fa in lam yadkhul fi shay'un min al-ajal, idan har ba a shigar da wani ajali a ciki ba, ba a yi jinkiri ba, fa innahu la ba'sa bi, babu lafi. Kun gane wannan karatun kuwa? Eh, ba wala ku ba wala, alhamdulillah. Yanzu za mu tafi cinikin wato dinari da ana gaya muku sai mun yi muraja'a. Kuma sai mun muraja'a ko daga gado za mu fara. Eh, nan ne abin da aka ba shi da yawa. Ku duba gado. Na duba gado ba. Ku duba gado da gado da kitabul biyu da mu muraja'a. Allah ya taimaka. Gado ai ba da yawa aka yi. Wannan muka bai usiru muka eh, wannan mirasu sirri muka sai wanne ne? Amma irin su mirasu jaddu kowa ya eh ba ne sosai ba. Shafin mu nera muka ba ba shi kira ba. Ku duba gado da kitabul biyu. Rabin nan ne.